Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafe da wannan zazzafan littafi mai faɗakarwa da ƙayatarwa, wato littafin Minal Walamin na marubuciya Zai Yabo, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada, wato Nabilan Siloba Antin S&S, zan karanto muku duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da ƙayatar da ku, wato tashar Zafafa Biyar TV.
Alamin mamaki yake, wai Farda jininsa ce nan wanda yake jinta a ransa. Soya Mubarak gidajensa suka wuce ya faɗa Ummi tsakaninsa da Farda da za ta riƙa aiki a Consilios ɗinsa. Ummi ta ji daɗi sosai, ta ce ta dawo gidansu da zama kawai. Hakan ya mafar da daɗi, za ta zauna kusa da Alamin kuma cikin 'yan uwanta. Ummi ta kira mahaifinta ta sanar da shi, ya ji daɗi, hankalinsa ya kwanta. Dama bai so zuwan ta aiki na ja ba, sai da aka kai ruwa rana ya barta ta taho a tare da gargaɗin ta riƙe mutuncinta. Ɗaki ɗaya ka ware mata, a nan za ta riƙa zama. Minal ta cika da murna na ta samu sista a kusa da ita, tunda ta tashi gidansu babu macen da ta taɓa zuwa ta zauna a tare da ita, sai fa matan yayyanta su zo su yi ni ba kwana ba. Khalil ya shirya zuwa gaida Al'amin da taya shi murna. A harabar gidan ya tsaya ya kira Minal ya ce gashi ya zo. Fuskar ta ta ƙara gyarawa, ta ɗauki gala ta yafa, ta fesa kol turare mai ba mai ƙarfi ba, idan ba ka zo dab da ita ba ba za ka ji ƙamshin shi ba. Ummi ce ta hana ta fesa turare mai ƙarfi idan za ta fita ko za ta wajen Khalil, ba ta shafawa. "My babe, kullum ƙara kyau kike." "Kai ya Khalil," ta faɗa tana rufe fuska cikin jin kunya. "Allah baby na," ya faɗa tare da kafe ta da ido, yana jin son tana ratsa shi. Kan kujerun da ke harabar gidan daga gefe suka zauna, ta miƙe ta shiga kawo mishi abin motsa baki. Ya bi bayanta da kallo yana sauke ajiyar zuciya tare da addu'ar Allah ya nuna mishi ranar da za ta zama mallakin shi. Yana cikin tunanin ta dawo riƙe da tare ta ajiye gabansa ta zauna. "Ina yayanmu? Ni fa shi na zo gaisarwa ba wurinki ba," ya faɗa cikin sigar tsokana. Ta ɓata rai ta ce, "To bacci yake, sai ka koma." Ya sa dariya ce, "My baby, sarkin fushi, wasa nake, ni wurin ke na zo." Ta ɗan murmushi ta ɗauki kwaf tana zuba mishi lemo. Alamin bacci yake na huce gajiya, ƙarar wayarsa ta tashe shi. Sam ya manta da ya saka ta a silent. Wani tsaki ya ja ya janyo wayar ya da receiving tare da kangawa a kunne. "Hello baby na, ko mata me yasa ba ku da aji ne? Ke kuma da ƙiƙiyar ina ce?" Yana faɗar haka bai jira amsar ta bai katse tare da jan dogon tsaki. "Kullum matan da ke kiransa sun fa ƙirga, ina jin na kusa canza sim, mata ba su da aji," ya faɗa cike da takaici. Dole da ya shiga ya brush, ya watsa ruwa, ya saka kayan shan iska, gashin kansa ya ɗan taji, ya kwanta lif a kansa. Waje ya fito don shan iska. Gabansa ne wani irin mummunar faɗuwa, numfashinsa ya ɗauke na wasu sakanni ganin ƙanwarsa da wani suna hira cikin salon soyayya. Jikinsa har rawa yake, ya ƙarasa wurin su, lafiyayyen mari ya wanke ta da shi. "Yaushe kika lalace Minal? Har kin yi girman da zaki tsaya da saurayi? Magana ta ta zama ta banza kenan." Dafa kuncin ta tai, hawaye na bin fuskar ta, tamkar a mafarki haka take gani. Yau yayanta ne ya mare ta tun tana karama, ko nuna ta da yatsa bai taba yi ba. Runsa ido yana jin zafi da raɗaɗi a zuciyarsa. Khalil kam kasa cewa komai, ya tsaya kallon ikon Allah. "Tashi ka bar gidan nan kafin ne ƙasa ƙasa da kai," ya faɗa cikin tsawa ba tare da ya buɗe idonsa ba. Khalil ya miƙe ba dan ya ji tsoron Al'amin ba, sai dan a zauna lafiya. Ya san bai san waye ba, bai san an san shi a gidan ba, shi yasa ya reacting this way. Minala guje ta shiga gida tana kuka, ta faɗa jikin Ummi. "Lafiya? Ki gaya min me ya faru ne?" Kukan ta ci gaba ta kasa magana. Alamin ya shigo yana huci. "Ummi, yanzu ya dace ku bar Minal ta fara soyayya? Idan ba mu bar ta ba ta fara soyayya yanzu ba, yaushe za mu bar ta? Shekarar ta 18 ba, ba ta sa ta gaba za mu yi muna kallo ba fa." Zuciyar shi ya ji ta ƙara harzuka, bai ce komai bai fice da sauri daga ɗakin. Ummi ta bayan shi da kallo tana faɗin, "Yau ne na ga ikon Allah." Ta dawo kan Minal, "Ke kuma kama mun bakin ki mai shiru." Miƙewa ta ta fice ɗakin tana kuka da shishika. Kicibis ta da shi a bakin ƙofa, rungume ta a jikinsa, a tare suka ji wata nutsuwar ta saukar musu. "Zan iya jure komai a rayuwata banda kukanki, ki taimaka min ki daina." Lamo ta a jikinsa, ita ba marin ya dame ta ba, fushin da ya da ita. Ran shi ya ɓaci. "Yaya na, kai haƙuri don Allah." "Zan haƙura, amma sai kin daina kuka." Ta yi saurin share hawaye, ya raba jikin shi da nata ya ce, "Gaya min, yaushe kika fara soyayya?" Bata ɓoye mai komai ba, ta tsaye ne mishi. Alamin haka nan ya ji ran shi na mishi ba daɗi. Ya daure ya ce, "Ki kula da kanki kanwata, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." "Amin yayana," ta faɗa tana kwantar da kanta kan kafaɗar shi. Ko da ta shiga ɗaki ta duba wayar ta, miss calls na Khalil ta gani, nambar shi ta yi dialing, ringing ɗaya ɗauka. "Hope lafiya my babe? Hankali na ya kasa kwanciya."
Lafiya ƙalau, komai normal, ya fahimta. Alhamdulillah, yayanki akwai zafi. Dariya ta yi, san ba ta son laifin yayanta. Nan suka shiga hirar soyayya. A ɓangaren Farda kuwa, ana ganin yadda Minal ke yawan waya da Khalil akai-akai suna shan soyayya, but ita da Alamin san ba haka ba ne. Bai damu ya kira ta ba, ko kiransa ta yi ba sa wata doguwar hira bare kalaman soyayya. Sau da yawa takan ce da kanta, anya yana son ta? Wata zuciya ta ce yana son ki, tsabar miskilanci ne. Sai ta ji hankalinta ya dan kwanta. Wani fim yake kallo tare da Minal na soyayya ne, yadda wasu masoya ke wahala akan son juna. Tsaki ya ce, shirmen banza, banda fim yaushe mutum zai kamu da son wani har haka har da su ciwo? Minal da ke kusa da shi ta ce, a gaske ma yana faruwa fa yayana, so masifa ne, musamman idan ya maka mugun kamu. Ke har so kika sani? Ta yi dariya da gani take ta san so akan Khalil. Wannan duk shirme ne fa, canza mana channel abeg. Bata ce komai ba ta canza, tana mamakin 'yan nata. Kenan ba wani so yake mafar da ba kenan, har ta ji ta bata tausayi fa, yadda ta fuskanci tana tsananin son ya Lamin. Zaune yake a tangame ma office ɗinsa, tsayawa bayyana muku kyau da tsaruwar shi ƙauyenci ne, kowace ta ayyana a ranta. Designs yake duba a system. Doorbell ce ta ƙara, wata ƙaramar kwamfuta ta nuna mishi mutumin da ke tsaye a waje bakin ƙofa. Fiye ɗin shi ne. Wani ɗan remote ya danna, ƙofar ta buɗe, ya shigo. Cikin risanawa ce, "Sir, ka yi baƙi." "Su waye?" "Daga federal government ne." "Ka ce su shigo," ya faɗa ba tare da ya ɗago kansa daga kallon system ba. "Ok sir." Dattawa ne su biyu cikin shigar kamala suka shigo. Alamin ya tarbe su cikin girmamawa. Bayan sun gaisa suka mishi bayanin contract da suka kawo mishi, wanda idan ya yadda ya kamata zai sami maƙudan kuɗi. Ya karɓa ba tare da fargabar samun wata matsala ba. Su ma ba su shakka akan aikinsa ba, sun san ya ƙware. An yi bikin Habib, ba a yi shagalin biki ba, ɗaurin aure kawai aka yi. Da yinin biki aka kai amarya gidanta. Habib har yanzu ya kasa cire Minal a ransa. Amarya san baya wani marmarinta. Sun gama tambaɗewa a waje. Yau Asabar, duka ilahirin gidan sun taro a gida. Duk Asabar suna haɗuwa duka. Ya Mubarak yaransa biyu, Jauhara da Jawad. Ya Hafiz ma na da biyu, Sultan da Ajaf. Mujib na da ɗaya, Safina. Mahad ma ɗaya, Haidar. Matarsa na da tsohon ciki dai, haihuwa yau ko gobe. Hira suke cike da nishaɗi, jikokin na wasa a harabar gidan. Motar Alamin ce ta shigo, bodyguard ya sauri ya fito ya buɗe mishi ƙofa. Cike da ƙasaita ya fito, murmushi ya gani yadda gidan ya cika da yara. Yanzu nan duk jikokin Bafa ne, ya raya a ransa. Allah ya raya su, ya furta a fili. Chocolate ya raba yara, suna ta tsalle da murna. Sallama ya a falon, duka suka juya suka kalle shi tare da amsa a tare. San baya son hayaniya. Gashi ya tara gajiya, ɗakin sa ya wuce ya faɗa kan gado yana sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Ya Allah." A can ya bar Farda, bata gama aikin ta ba, duk da guri ɗaya suke aiki, kowa tafiyarsa daban, dawowarsa daban. Minal ta yi sallama riƙe da tire na abinci a hannu, ta ajiye gabansa. "Ya sannu yau, lil sis," ya faɗa yana ɗagowa. "Ga abincinka na kawo maka, na san ba za ka iya ci a falo ba." Ya smiling ya ce, "Thank you, my one and only sis." Sakowa ya ƙasa ta yi serving ɗinsa, ya ce, "Ɗauko spoon mu ci tare." Ba musu ta ɗauki spoon suka fara cin abincin. Tunda ya dawo Minal ke dafa masa abinci, baya cin abincin kowa sai nata. Alamin tsaye yake gaban dressing mirror, ya gama shiri yana saka cufflinks. Minal ta shigo da murmushi ya kalle ta, sanye take cikin rigar barci iya gwiwa, da alamu daga barci ta tashi. Ta ce, "Yana har ka shirya? Gashi yau na makara wurin haɗa ma breakfast." "Ba komai, lil sis, but ya aka yi baki tashi da wurin ba?" "Jiya ban yi bacci da wuri ba." "Kina me?" "Waya," ta faɗa tare da saka hannu tana rufe fuska alamun jin kunya. Wani abu ya ji ya soke zuciyar shi, take fara'ar da ke kan fuskar shi ta ɗauke. Briefcase ɗinsa ya ɗauko ya raba ta gefen ta zai wuce. "Yaya na," ta kira shi cikin sanyin murya. Banzaye da ita ya wuce abinsa. Binsa da ta yi da kallo. "Na ɓata yayana rai," ta faɗa a fili kamar za ta yi kuka. A falo ya ci karo da Farda. "Alamin, please mu tafi tare, motar da ake kai ni ta lallace." Kallo bata ishe su ba, balle ya amsa mata, ya gaba abinsa. Oh, yau ya bata masa rai ko kuwa yan muskilanci ne a kansa? Bodyguard din nasa na ganin sa ko ya fito da sauri ya buɗe masa ya shiga. "Uban me kake jira?" Ya daka mu direba tsawa da sai da dai gigita shi. Jiki na rawa ya ja motar suka tafi. Farda ta fito kenan direban ya ganta ya tsaya. Alamin shi ma ya san itan ce. Bakin ciki da haushi cika ta lokaci ɗaya, kamar ta kuka ta fito ta nemi Napep. Tun daga gate ma'aikata ke gaishe sa cikin girmamawa, har da tsofaffi, yaro da babba, babu wanda ya amsa. Ganin haka yasa suka sa ran ogan nasu ransa ɓace yake.
Zuwansa ofis ke da wuya. Zama ya kan kujera ofis tare da kwantar da kansa. Me ke damunka? Me yasa kake jin zafi idan kanwarka ta kula wani ba kai ba? Ya jefo ma kansa tambayoyin da duk iya tunaninsa bai gano amsarsa ba. Tsaki ya ja tare da fargaba da furzar da iska ta baki, ya ja fayil na contract na FG. Yau ya kamata su tattauna da Farda fa. Gashi baya son magana da kowa, but ya zama dole ko don ci gaban kamfani. Wayar shi jawo kira ta ringing biyu ta ɗauka. "Where are you? Kin san bana son delay." "Ina inda ka bar ni." Wani wawan tsaki ya ja ya kashe wayar. Ta bi wayar da kallo tana murmushi. Dama so take ran shi ya ɓaci. Tana office ɗinta akan contract ɗin take dubawa dai. Almost one hour sannan ta miƙe ta nufi office ɗin shi. Ran shi ya kai makura wurin ɓaci. Baya son ɓata lokaci, komai yana so a yi shi on time. Yana ganin ta ta karamar system tana danna doorbell ya ki buɗewa kusan 20 minutes tana tsaye. Tsaki ta ja ta juya za ta koma, ya danna ƙofar ta buɗe. Duk da ranta ya ɓaci ta shigo da murmushi. Zaka rantse bata ji haushi ba. Ya ƙara jin haushi. Lalle ma yarinyar nan, ya faɗa a ransa. "Sannu da aiki," ta faɗa tana jan kujera ta zauna. Tamkar bai san da zamanta ba ya ci gaba da sabgoginsa. Ganin ba magana zai mata ba ta ce, "Ga designs da na kawo, ka duba ka gani ko sun yi." Dagowa yana dubawa cikin system, da kai ya mata alamar sun yi. A ranta ta ce, "Banda Allah ya jarabce ni da sanka, wallahi I will not take this." "Oh really?" ta ji ya faɗa a razane. Ta ɗago tana kallon sa. Da yayi tamkar ba da ita yake ba, bata ɗauka maganar ta fito fili ba. Bayani ya shiga yi mata da hannu. A ɓangaren Minal ko ba daɗi a ranta, haka ta wuni ta yi ta kiran Lamin yake ɗauka. Lunch ta haɗa masa, ta kira direba ta ce ka yi mishi. Chatting da suka yi da Khalil ya rage mata damuwa. A kullum ƙara son Khalil take, tana jin ta yi sa'a saboda ƙaunar da yake nuna mata. Tare suka da Farda. Minal na zaune a falo, ya tamkar bai ganta ba. Ya Farda, sannu da zuwa. "Yawwa sister, ke kika ɓata wa yayan mu rai ne yau?" "Eh, laifinki ya shafe mu fa." Ya Farda, kawai fa dan jiya ban yi bacci da wuri ba. "A'a Minal, kin masa wani laifi dai, rashin barci ba zai sa yi wannan fushin ba." Allah shine ya Farda. "To shikenan, kun fi kusa dai," ta faɗa ba don ta yarda ba. Ita kan Minal har ga Allah ta ɗauka hakan ne. A ɗaki ta same shi daga shi sai singlet da boxer, bata ji komai ba ko ta tunanin komawa ganin yayanta ne. Zubewa ta gaban shi tare da kama hannunsa ta ce, "Please yana, I'm sorry, ba zan ƙara ba." Wani yar ya ji ya janye hannunsa da sauri daga riƙon da ta mishi ya ce, "It's okay, thank you yana," ta faɗa cike da murmushi. Toilet ya shiga ya watsa ruwa ta fito falon. "Alamin, sai na aure ka, son ka yanzu na fara, soyayyar da nake maka ba za ta tashi a banza ba," Laila ta faɗa tana kallon hotonsa a wayarta. "Tsawon shekaru na nisanta kaina da kai daga gare ka, yanzu zan da rayuwarka. Duk macen da ta raɓe ka, wallahi sai na tarwatsa ta." "Ke da wa kike ta magana?" mamanta ta tambaya tana shigowa ɗakin. "Ba kowa mommy." "To ki fito, daddyn ki na kira." Katon hijab ta saka, a gaban iyayenta zaka rantse baiwar Allah ce. Durƙushe take gaban babanta. "Laila, kin gama makaranta, kin fara aiki, abu na gaba shine aure, ya kamata ki fito da miji." "To daddy, insha Allah, yau shine na kira na gaya miki." Tom. Ta miƙe ta koma ɗaki. A ranta tana ayyana ba daɗewa za ta fito da Alamin a matsayin wanda za ta aura. Ta san iyayenta za su yi murna, su yi fahari da ita. Kowa a garin ya san waye Al'amin. Ga iyayenta na da son abin duniya duk da tarin dukiya da Allah ya ba su. Laila ba da good result ta gama makaranta ba, hanyar iyayenta ne suka samar mata aiki a wani kamfani. "Ki gaggauta fita rayuwar Al'amin kafin na miki illa." Text ɗin ta karanta ta sake karanta. Ko wace ce wannan dai ba ta da hankali. Ta yi naci bai kula ta ba, shine za ta mun barazana, cewar Farda. Ta ja siririn tsaki ta kabbara sallah. Dama sallah za ta yi, ta ji karar text ta tsaya dubawa. "Yaran nan ya kamata a ce iyaye sun zauna an saka lokacin bikin su, ba mu bar su suna ta soyayya ba," Baffa ya faɗa. Ummi ta ce, "Haka ne, ni ma na so na maka maganar. Yau idan sun dawo duka ki ce ina neman su." Ummi ta ce, "To." Daga nan suka shiga wata hirar. Minal na kwance a ɗakin ta tana kallon favorite series ɗinta na My Hack. Wayar ta ta yi ƙara, ganin sunan masoyinta ta yi murmushi. "Hello my baby." "Ba wani my baby, ni na yi fushi," ta faɗa tana turo baki kamar yana ganin ta. "Oh, I'm sorry baby na, wallahi mom ta aike ni tun ɗazu banki." "To na haƙura tun da mom ce." Ya dariya ce, "Ya kike? Lafiya ƙalau. An jima zan zo na ganki." "Allah kawo min kai lafiya." "Amin baby na." Ya hanging off wayar. "I love you Khalil," ta farta a hankali. Kashe kallon ta yi ta nufi kicin. In less than one hour ta yi shawarma da milkshake. Ɗakinta ta koma ta watsa ruwa ta cancara kwalliya cikin material gown. Ta yi kyau sosai. Ganin kiran shi ta san ya zo. Bata ɗauka ba ta fito, kafe ta yi da ido don ba ƙaramin kyau ta mishi ba. "My baby, you are so beautiful fa." "Kai ya Khalil," ta faɗa tana zama kujerar kusa da shi. "Ban taɓa ganin mai kyau irin ki ba." "Kai dai kawai ka faɗa don ka ji daɗi. Allah kuwa, Allah ya nuna min da yake zan matata." "Amin," ta faɗa tana ɗan rufe fuska. My baby mai jin kunya. Ta yi dariya kawai.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan a cikin wannan littafi da yake ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin Minal Walamin.
Na marubuciya Ziyabo da ni tare da ni da nake karanto muku, wato Nabila Aliyu Tudun Wada, Nabila C Love Anti S&S, duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma ƙayatar da ku, wato tashar Zafafa Biyar TV. Ku dai kada ku manta, masu sauraro, ku danna mana subscribe, liking tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo, wato comment, domin ku muke, masu sauraro. Mun gode.